Da Usaini an zalunce shi kuma an zalunce ni, kuma na roƙi Allah Ubangiji ka ɗauka mun fansa akan abin da aka yi mun. Dan an cutar da ni, ba ni da hawan jini, amma a sakamakon rasa Usaini yau na samu hawan jini. Wanda ko zazzaɓi nake yi Usaini bai iya bari na haka, yau gashi a sakamakon rasa shi na gamu da cutar da ƙila shi zai zama sanadin mutuwa na.
Assalamu alaikum, sunana Zakariya Abdullahi. Ni ne mahaifin Usaini.
Usaini shine ɗana na takwas, don su 'yan biyu ne na haifa, da shi da Fatima, wadda ake kiranta da Hassana, amma mafi yawanci da Fatima baban ta mata huɗu ba. Husaini mutum ne mai gudun duniya. Husaini mutum ne mai haƙuri. Husaini mutum ne mai biyayya ga mahaifansa. Husaini bai buƙatan ɓacin raina. Husaini bai buƙatan wani ɓacin raina ko baƙin ciki. Ko da daddare ya dawo ya tarar da ya tabbatar ban ci abinci ba, Husaini zai ƙwanƙwasa min windo ya tada ni, ya ce, "Mama, tashi ki ci wannan." Idan Husaini ya zo da abu yakan fifita ni fiye da kowa. Zai ce min ni in ci, shi 'yan uwan shi su za su samu a wani gurin su ci. Ni ko in ba su suka kawo mu ba wanda zai kawo min in ci. Husaini bai da abokin faɗa. Husaini abokanan shi ƙwara uku ne. Husaini bai da wanda za a ce wai gashi. Husaini kuma yaro ne mai son neman ilimi.
Kowane yaro ba ka rasa shi da ƙiriniya, amma Usaini nashi da ɗan bambanci kaɗan. Yana da sanyi, bai cika ƙiriniya kaman sauran yara ba, irin dai ƙiriniyan nan na sosai ko rashin jin magana. Da ya taso kuma ya wayo, yana da ƙoƙarin kula da addini, kuma yana da himma musamman ta ɓangaren gwagwarmaya.
Gaskiya Usaini bai tashi da ƙiriniya irin ta sauran yara ba. Sai Usaini shi Usaini kamilin yaro ne gaskiya. Bayi da matsala da kowa gaskiya, ko a unguwa ma bayi da matsala da kowa. Ballantana ga mu ƴan uwan shi, bayi da matsala da mu gaskiya.
Gaskiya ɗabi'un shi ɗabi'u ne masu kyau da kuma halaye na gari. Saboda ba wani wanda zaka ji ya taɓa ce maka Usaini ya mai wani abu da ba na daidai ba ne. Ko shi dai yana da zuciya, kuma duk da haka bai cika shiga harkar mutane ba balantana. Ba kuma wanda zaka ji ya soki Usaini ko ya ce Usaini yana da wani hali mara kyau ko a unguwa wani da ko zaka ji wani ya faɗi mugun halin shi, gaskiya bai da wannan halin.
Dai ɗabi'u na girmama mutum, bayi da raina mutum, bai shiga gonan mutane ballantana a raina shi. Don haka
Alhamdulillah, yarintar Usaini ya taso dai ba tare da wani matsala tsakanin shi da wasu ko yaran unguwa da sauransu ba. Kuma Usaini ya taso baya da abokai irin barkatai ɗin nan, kowane ɗan gidan yaro a ce abokin shi. Da ya ɗan taso ma ya wayo sosai, in dai kaga Usaini da wani yaro to ɗan harkar islamiyya ne. Ka gane, baya da abokai barkatai. Ina tunawa har yanzu ma Usaini har ya tafi abokan shi ba su wuce uku ba. Abokin shi da farko da na sani shine Sabitu. Sabitu yana nan shi, sai daga nan kuma muka taso zuwa anguwan nan, shi kuma shine abokin shi na farko Abba, ɗan gidan Aminu ɗan Buraza. Sai Ibrahim ɗan gidan Muhammadu Sokoto wanda yake sai da fulawa a can wajen Gamji. Saboda haka kuma duk waɗannan ba wasu yara ba ne masu wasanni, duk addini ne ya haɗa su. To kaji abun nan ɗin abokan shi da sauran ɗabi'an shi na yarinta da sauransu.
Ɗabi'un Usaini kyawawa suna da yawa. Kamar misali ta ɓangaren 'yan uwantaka, kaga Gabanin wannan waƙi'an, akwai lokuta da dama bayan na aure yakan je gida ya yi min wanki, ko kuma ina da wata buƙata ta hidima ko aike ko wani abu, ina sa shi. Idan ka ɗauke ma lokacin da nake gida, to haka kuma kamar a nan gida tsakanin shi da iyayen shi, to abu ne wanda dai za a iya cewa alhamdulillah, domin Husaini tsakanin shi da iyayen shi sai dai kyautatawa da girmamawa.
To mun gode wa Allah da wannan abu ya riske shi. Idan Husaini ya shahada, ba ni da baƙin ciki, don dukanmu za mu koma ga Allah.
Husaini ya kasance a karatun shi yana da ƙoƙari sosai, kuma shi a burin shi ma baya da wani buri a duniya da ya wuce karatu. Husaini in ya tashi da safe nan, inda ya samu abun aka ɗan kamu abun karya kai ko bai karya ba, lokacin makaranta ya zai tafi makaranta ne. Kuma in ya dawo makaranta baya zuwa ko ina sai wurin sana'a shi, wurin askin babin da suke da ko da wane lokaci yana makaranta islamiyya. Da ya gama sakandare ya rubuta WAEC ɗin shi, to baya da wani wurin zuwa sai makarantar islamiyya, har ma ya zamana shi mai koyarwa ne a makarantar. Daga ɗalibi ya kuma in yi koya shi ma sai akwai waɗanda yake koyarwa kamar matan aure da ɗalibai ƙanana haka, shi malamin su ne. Saboda haka nan ni ban ma san ya kai wannan mustawa ba sai da haka wannan waƙiya ta faru, aka ce Usaini ba a gan shi ba, kuma ba a ga gawan shi ba har yanzu dai shekara 1.5 kenan.
Husaini ɗan maƙotana ne, amma ya kasance kamar ɗa ne a gare ni. Tunda muke tare da Husaini ban taɓa samun matsala da shi ba.
Husaini gaskiya bai da wani hadafi da ya wuce ke karatu. Bai da wani hadafi da ya wuce ke karatu.
Husaini yana da ibada, musamman irin sallolin darare kowane dare da yake akwai sallolin da ake yi, to Usaini na ƙoƙari yayi wa'innan sallolin. Yana da ƙoƙarin yin karatun Alƙur'ani. Bayi da irin fita ɗin nan ya je yawo. In dai ya dawo daga makaranta zaka same shi a cikin ɗaki, ko yana dai karatun Alƙur'ani ko kuma yana daddana wayoyin shi. Daga nan idan ya tashi bayi da inda zai je sai gurin aiki, gurin sana'ar shi. Don haka ba zan ce yana wani sai yawace yawace na banza haka ba. Gaskiya yaron mutumin kirki ne sosai da sosai.
Husaini yana da ƙoƙarin ibada. Dalili kuwa, ina ganin ko programs ɗin da ake yi, kaga wasu wani abubuwa ne na ɓangare na addini, to za ka same shi yana kan gaba a irin waɗannan abubuwa. Sannan kamar ibadu haka wanda zai zama mutum personal nashi, za ka same shi yana ƙoƙarin yin azumi idan ranakun azumi ko muhimman ranaku, da kuma dai na sauran azumuka da ake yi irin na nafila, to gaskiya bai cika wuce shi ba. Wata sa'in ma zai iya yiwuwa ka ga su wasu manyan ma ba su yi ba, amma za ka ga shi ya yi. Gaskiya yana da wannan ƙoƙarin.
Mu'amala ce gaskiya ta gari da mutanen unguwa, saboda ko a mu babu wanda yake ma Usaini shaidan banza. In muka haɗu sai dai wasa da dariya ya raha haka dai, amma gaskiya ba wani mugun abu ko ya ɓata maka rai ko waninka ba. Ba yi da wannan gaskiya.
To Usaini ƙani ne a gurina wanda nake matuƙar ji da shi, don ya zama tamkar garkuwa ne shi a gare ni, wanda bayan babu shi ya zama na tamkar ban da wani majingina wanda zan dafa da Usaini.
Mun ji daɗin wannan abu da ya faru akan halayyarsa na tsayawa kai da fata akan gwagwarmaya. Tunda akwai wani zaman makoki da aka yi na ƙarshe, nakan kira shi in an tashi in ce yanzu ya zo mu tafi, saboda tsakanin da ake yi da gidanmu da nisa a mashin, sai ya ce, "Baba, ka tafi, a ƙasa zan dawo."